Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 28 ga watan Shawwal, hijira Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Afrilun shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa ta mu ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma al'amarin tsaro da ke ci gaba da dagulewa. Kwana tashi yau watanni 21 cif da aiwatar da wannan karan aiki da a dalilin shi ake ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da minista Hamma Adamu Sule, Musa Tchangari magatakarda na Alternative Espace Citoyen, Alasan Intinikar, da sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Saboda yanzu dai bayyana take ga hili, illa dai iyaka kwaɗin rai da girman kai gami da ɗagawa dangar a yi dariyarsu shi ne ke hana musu su hito su ce ma 'yan ƙasa sun tuba. Yau kusan sati guda da kwaruwar wani karan aiki wajejen nan da ake kira da Dungu Uku ko kuma Triangle MTT Mangaiza Tangwa Tangwa Lowa, aka yi wani karan batta tsakanin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka na Garde Nationale da kuma miyagun ɗiya 'yan ta'adda na État Islamique. Ga yadda bayanai na kusa da tsaro suka zo tun lokacin kwaruwar abin, an ce waɗannan jami'an tsaro FDS sun kaɗa ƙararrawar cewa a ba su hannu ta hanyar kawo musu renfort, amma shiru kake ji, ba batu ba labari. Ta yi ta ƙare tsawon kwana da kwanaki ana ga ɓoyen zancen, har aka kai lokacin da 'yan uwa da amannan arzikin da yawa daga cikin su jami'an tsaro FDS kin hankalinsu ya kwara tashi, saboda ba su samun labarin su kwata-kwata. Magana ta bakin 'yan boko de bouche à oreille, ana kuskusniya, ana karawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Su mayya mayya gasum gasum da ke cikin garin Yamai suna shan AC, da yawa daga cikinsu suna da labarin gaskiyar abin da duk ya kwaru. Kwatsam sai da aka ce makiyaya da ke zarganiya a wannan yanki suka lura cewa akwai gawarwakin mutane nan da can a wannan yanki. Sa'an nan magana ta fara hitawa ga hili. Yanzu kuma kwatsam sai aka ji labari marasa daɗi cewa tawagar jami'an tsaron FDS kin na Garde Nationale kin da suka ce a ba su agajin gaugawa da yawansu ya kai 137, biyu daga cikinsu ne kawai suka tsira da rayuwarsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, muna tawassuli da sunayenka, ka ba mu agajin gaugawa cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu ta tabbata cewa 135 daga cikin 137 kin na jami'an tsaro FDS kinmu sun riga mu gidan gaskiya. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya hutawa ce, ya albarkaci abin da suka bari, ya kuma ba mu hankuri da dangana. Sai dai akwai abin baƙin ciki game da takaici dangane da kwaruwar wannan al'amari. Maganganun da suka yi ta fitowa nan da can daga su bakunan mayya mayya gasum gasum, suna ta yin al'ajabi, suna ga yin mamakin wai kaka aka yi sake wanga labari ya hito ga hili. To ta Allah ba taku ba, tunda ta bayyana ga hili ƙarara cewa ku ba makomar wannan ƙasa gami da al'ummata ya sha muku kai ba, illa iyaka ƙaƙa za a yi ku ci gaba da dawwama saman kujerar mulki. Shi kuma wannan lallahi wahidul qaharu shi kaɗai ya kai can, kuma ba ya gyangyaɗi bai kwana, yana ganin mu gaba ɗaya baki ɗayan mu, duk ya san mu, ya san abin da muke aikatawa a ɓoye, ya kuma san abin da muke aikata a bayyane. Yadda wasu suka zo suka wuce.
Ake na ana gaba da labarin su, to haka kuma wata rana sai dai a ba da labarin ku na ƙwarai ko lala. Yanzu ta ya rage zuwa gare ku, ɗiyanmu ko ƙannanmu, jami'an tsaro FDS, ku yi makanku ƙiyamar laili. Gayin gaskiya baya hana abatta. Kaza ba don ba ta son ɗanta ne take taka shi. Ci gaba da yin shiru kuna kallon mutanen da ba su san kima da darajar ku ba, ba su ganin tausayin wannan ƙasa gami da al'ummata, abu ne wanda baya aikuwar ɗa da ido. A ɗaga murya a yi magana, a gaya ma baƙi gaskiya, a taka musu birki. Wannan ba shi ne karo na farko ba, ba shi ne na biyu ba, ba shi ne na uku ba. In aka ci gaba da yin shiru ana kallon su, kuma ba za ya taɓa zama shi ne na ƙarshe ba, saboda sun riga sun saba. Ba yau ba ne ake yi ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka kisa irin na walaƙanci. A yi mursisi, a yi ƙememe tamkar ba a yi komi ba. Sannan abin baƙin ciki, in aka hito aka yi magana, sai ka ga wasu daga cikin waɗanda ba su san inda gabas take ba sun hito suna ɓaɓatun cewa bai kamata ba, ana demoralizan troupe, ana son a tada hankalin al'umma. Wane tada hankalin al'umma ya wuce kai da ka azama mutum nauyi ya je ya yi aikin ƙasa domin ba da kariya zuwa ga al'ummata, amma ya gamu da ƙaddarar rayuwa, ka yi mursisi, ka yi ƙememe ko gezau, ka nuna kai ba abin da ya sha maka kai. Ai in akwai maƙiyin ƙasa gami da al'ummata, babu kaman mutumin da ke bugun gaba yana tunƙahon cewa shi wai magabaci ne, amma sai ya mursisi ya ƙememe, shi kawai ba abin da ya sha mashi kai. Har ila yau wani abin asha da ke buƙatar shi ma a mai da hankali a gare shi, a yi nazari irin na sosai-sosai, shi ne wani harin ta'addanci da aka kawo kilomita 8 kacal da Tillabéri gari, inda ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ta yi sanadiyar salwantar rayuwar jami'an tsaro FDS har ila yau su ma na Garde Nationale da yawansu ya kai 12. Jama'a, 'yan ƙasa, 'yan Nijar, wallahi barin kashi ciki baya maganin yunwa. Abin ga ɗiyanmu ne, ƙannenmu ne, jikokinmu ne, ba daga sama suka faɗo ba, illa iyaka sadaukar da rayuwarsu ne suka yi domin su yi aikin ƙasa, su ga cewa sun kare ƙasa da al'ummata. Amma kuma jama'a, wasu shafaffu da mai suna cikin birarraka suna shan AC, sai ƙarya, sai kwamfulo, sai tuggu da makirci. Duk inda aka samu wani ɗan ƙasa na gari, walau farar hula ko kuma jami'in tsaro, walau farar hula ko kuma jami'in tsaro da adda niyya ta ƙwarai ko ra'ayi bambam da nasu, a'a, ƙoƙarin suke su taushe shi, su daƙushe shi, a rasa inda ya yi ma sam sam sam. Yanzu wanga abu da ya faru jiya cikin garin Diffa, aka ce greffier adjoint an yi sama da shi, commissaire de police da kuma wani jami'in tsaron ɗan sanda, duka an ce sun yi ɓatan dabo. Sai daga baya wai aka samu labarin cewa ɗan sabo da yi Bala Arabe, wanda shi dai ya ɗaukan ma kanshi kaya da yawa ta hanyar walaƙanta al'umma nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu, ba don komi ba sai don gyaran tuwon shi, tsakanin ƙarya da gaskiya yana musu sheri. Aka ce shi ne ya yi ambarken su, an zo da su garin Yamai. Babu wanda ke da masaniyar menene takamaiman laifin da ake zargin su da shi. To irin wanga abu shi ne kenan sannu a hankali yana haifar da tsama. Saboda shi wanga al'amari na harin ta'addanci da ya faru kilomita 8 dab da garin Tillabéri wajen Sakwara, an buƙaci jami'an tsaro na barikin sojoji ta Compagnie d'appui su ba da agajin gaugawa su je su yi ratissage. A tattar suka buga kai ga ƙasa, ba su motsawa nan da can. Kwamzankin da ke da kwai cikin jihar Tillabéri ya zo ya yi ma yara ɗimi, suka tarbe shi da kuwa, suka yi mai atiri. Dole tilas Da ya lura abin ba rawa ba tumami, ya shiga mota shi ya yi tashi tahiya. Kenan mafarin kilgo ɗaya. Cani namu ɗan mutanen Tukunus, ko ka so ko ka ƙiya, da rashin gaskiya wallahi babu yadda za a yi a kai labari. Shin ina maganar drone kin da kuka yi ta bugun gaba kuna tunƙafan cewa kun wadata jami'an tsaro da kayan aiki, daga Yamai zuwa Tillabéri abin ya buwaya a rasa ɗaukan mataki? Amma in aka ce ga matsala can Burkina Faso ko kuma Mali, a nan wurin ku ne 'yan gaban goshi, gida bata ƙoshi ba ana ƙoƙarin a baiwa daji. Ganin irin yadda al'amarin yake nan yana ta ƙara rincaɓewa. Cani, yi ƙoƙari rufa ma kanka asiri tun abin bai yi da ƙara lalacewa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.